بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Halaran manya-manyan sarakunanmu da ke tare da mu, halaran manya-manyan malumanmu na Majma'u Shababi Tijaniya, halaran iyayenmu maza waɗanda suka dafa muna baya a wannan taro, halaran iyayenmu mata da abokanan arziki da ke wannan bigiri baki ɗaya, da duk waɗanda ke da hakkin mu kira halaransu amma hali bai bayu ba, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko da nan aka tsaya aka yi addu'a, aka wasi, aka sallami jama'a, bukatanmu ya biya. Malami na farko da malami na biyu da ya tarihi a kan zancen malami na farko sun isar da sako matuka. Ko kafin ce wani abu, babban malamin mu Alhaji Khalilu Sa'id Sise ya yi magana a farkon tashi, sai ya ce shi fahimtarsa in aka ce maulidi, lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam 12 ga wata, ka ce wannan ana ko tarihin maulidinsa shine ranar haihuwarsa. In wanda lokaci ya wuce, duk wani abu da za ka yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce ana koro rayuwarsa, wannan haka ne. Kafa kai kunisa. Akwai malami wanda ake ce mai Shekul Islam Ibn Taymiya, malamin su ne, suna karrama shi, suna girmama shi, har ya kai kusan ana bautar kabarinsa. Amma ka taɓa jin an yi magana an sake manya-manyan zantuttuka zuwa ga janibin kabarinsa? Ka taɓa jin an yi magana? Saboda ya zama suke yi.
Malamin su wane ne? A ba mu sani ba.
Na malamin Wahabiyawa. Na a rayuwa, in mutum ka yi rayuwa mai kyau, ba a manta da kai ba. Akwai abin da Turawa ke ce mai biography. In mutum ya yi rayuwa har ya koma ga Allah, aka yaba da abin da ya yi, sai a rubuta yanayin rayuwar shi, haihuwarsa, abin da ya har zuwa mutuwarsa, da mu da su duka muna karantawa. Akwai wani buku da aka yi, exercise book, wanda aka sa Kwame Nkrumah a faton shugaba, in ka tura baya akwai biography Kwame Nkrumah, da mu da su duka muna karantawa. Ba tarihin rayuwar shi ba ne, da haihuwarsa, sunan mahaifiyar shi, sunan mahaifi, ba shi ke ciki ba. Ibn Taymiya a cikin littafinsa mai suna Iqtida'u Siratil Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim, a cikin wannan littafi ya yi maulidin kansa. An sarraha kalma da za a koro haihuwansa, aka ce maulidu, haihuwar Ibn Taymiya. Ashe in mun zauna mun ce za mu yi maulidin Shehu Ibrahim, Shehu Tijani, Annabi, ashe ba laifi ba ne. Ibn Taymiya ya yi maulidi cikin littafinsa. Saboda ka ce muna magana ne Son zuciya za mu kaddamar da abin da ke cikin littafi, mu ba da martani. Mun san akwai masu musu su ce wannan tatsuniya ake yi, ka je ka duba, in ba haka bane ka zo ka tambaya. A cikin wannan littafi, safaha na 10, safaha na 9, sai ya jero abin da zai faɗi cikin safaha na 10. Farko abin da ya fara faɗi shi ne za a ko tarjama, shi ne yanayin rayuwa, sunan shi da labaran shi yadda ya rayu, za a koro a cikin wannan littafi. A cikin wannan littafi yana cewa na faru dangantaka shi Ibn Taymiyya ko Shehul Islam, wa shi ne shehun musulunci, ya yarda. Amma ya za a ba bawan Allah sufi a ce Shehul Islam, kana gaddama kai? Ahmad Abdulhalim, nasarar shi kenan, Ibn Abdulsalam bin Abdullahi bin Muhammad bin Khidr bin Muhammad bin Khidr bin Ali bin Abdullahi bin Taymiyya al-Harrani summa Dimashqi. Kunyatuhu, shi Ibn Taymiyya wannan nasabar shi kenan muka koro, alkunyar ana ce mai Abul Abbas. Zance na biyu da ke bin wannan a cikin littafin Ibn Taymiyya, aka ce mauliduhu wa nash'atuhu. Mauliduhu aka ce ba muna maulidin Annabi Shehu Ibrahim. Sannan a cikin littafin kuma mauliduhu sun yi maulidin Ibn Taymiyya. Wanda yawan Isnai, an haife shi a ranar Litinin, al'ashir min Rabi'ul Awwal, kwana 10 a cikin watan nan na Rabi'ul Awwal. Wato shi ya samu kwana 12 irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bi Harran, gari da ake cewa Harran, shekarar da aka haife shi hijira na da 661. Yayin da ya kai shekara 7 daga cikin rayuwa, shi da mahaifinsa suka bar wannan gari na Harrana suka je Dimash. Mai yasa? Saboda yaƙin na Tatar ya kore su, suka koma wannan gari na Dimash. Wafatu Shaykh, mutuwar Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya koma ga Allah, kaji, saboda musu kin bayan Allah, wa huwa masjunun, alhalin an sa shi sarka, a sarka ya koma ga Allah. Wani malamin tarika Tijaniya kaji an ce ya mutu sarka? Allah ba ya yi ta cika da su ba. Wa huwa masjunun, ya koma ga Allah yana cikin sarka, bi sijinil qal'a, sunan wannan sarkan kenan sijinil qal'a. A wani gari? Bi Dimash. Lailatul Isnain, daren Litinin, 20 min shahr Zulqa'da. Watan nan na Zulqa'da yana da kwana 20, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 728. Wannan abin da muka faɗi, wanda ya yi musu, za mu baka masdari maraje, ka je ka duba ka ga wanga zance a ciki. Marja'i na farko, Kitabul Ilam li Khairuddin Az-Zarkali. Kitabul Ilam, malamin da ya buga wannan littafi shine Khairuddin Az-Zarkali, juz'i 1 ko kuce juz'i na farko, safa 144, ka ga wanga zance a ciki. Marja'i na biyu, Kitabul A'lamul Aliyya fi Manaqib Ibn Taymiyyah. Wannan littafi lil Hafiz Umar Bazzar, shi ma in ka duba ciki ka ga wannan zance a ciki. Marja'i na uku, Al-Bidaya wa Nihaya libn Kasir, shi ma ka ga wannan zance, juz'i na 14, safa na 135 zuwa safa na 139, ka ga wannan zance a ciki. Marja'i na ƙarshe, Fawatul Wafayat li Muhammad bin Shakir al-Kutubi, in ka duba juz'i na farko, safa 74 zuwa safa 80, ka ga wannan zance a ciki.
Wannan dan zance kaɗan kenan game da labari na Ibn Taymiyya da sunansa, da inda aka haife sa, da ainihin yadda aka yi koma ga Allah, da inda ma ya koma ga Allah. Wannan maulidinsa kenan. To me ya raba maulidi ko zance irin na wayan bayan Allah da sufaye? Rayuwar su zai bambanta. In ka yi rayuwa Allah ya zauna zuciyarka, in ka mutu ba a manta da kai ba. In ka yi rayuwa rayuwa wanda yake zagi bayan Allah, in ka mutu za a manta da kai. Manya-manyan iyaye da kakanni da aka kira sunansu da su shekaru a wa'ar suka koma ga Allah, har wa yau har gobe ko ina ana kira sunansu. Amma wasu ba da dadewa ba, bai kai shekara 10 sosai ba, kusan an manta da su, saboda rayuwar da suka yi ba rayuwa ne wanda yake mai kyau ba. Malami Daniya yana zance yana cewa qaumun azizun jaruhum lakinnahum yasru an walidayhi wa mawlidi. Kaga su bayan Allah wasu mutane ne wanda makwabcinsu wanda ya zama tare da su sai ya manta da iyayensa, ya manta ma da inda aka haife shi, ya zama su ne iyayen shi. Kamar yadda muka ce manya-manyan shekunan ga su ne iyayenmu, to Allah ya ba mu albarkacinsu. Maulana Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu wa radahu anna fi amin, dangantakarsa a fuskar uwa huwa Ibrahim bin Sayyidi Alhaji Abdullahi bin Sayyidi Muhammad bin Madimba bin Bakar bin Muhammad al-Amin bin Samba bin Rida al-Akbar. Maulana Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu, dangantakarsa ta fuskar uba shine kace Ibrahim Yas dan Sayyidi Alhaji Abdullah, Sayyidi Alhaji Abdullah kuma dan Sayyidi Muhammad, Sayyidi Muhammad dan Madimba, Madimba dan Bakar, Bakar dan Muhammad, Muhammad al-Amin, shi Muhammad al-Amin dan Samba, shi Samba kuma Ibn Rida al-Akbar. Wannan dangantakar Maulana Alhaji Ibrahim Yas ta fuskar uba kenan. Dangantakarsa ta fuskar uwa iya maulatuna Aisha bintu Sayyidi Ibrahim, ita ce shugabanyanmu Sayyida Aisha iya Sayyidi Ibrahim. Wannan mahaifiya na Maulana Gaus, yadda Allah ya tabbata a gare shi, tun lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ta a ƙarƙashin jagorancin wannan miji na ta Sayyidi Abdullahi, bata gushe ba tana taimakonsa a dukkan abin da zai yadda mai da zuciya. Ta kasance mace ne mai ƙoƙari a cikin yi mai biyayya da kwantar mai da hankali. Bata taba aikata wani aiki da zai bakanta mai rai ko da rana ɗaya, ko abin da zai sa ya yi fushi ba, ko ya sauya mai wani tunani ko tunanin ɗan uwayensa da makwabta. Wannan halin mace kenan na ƙwarai. In ka ji halayyanta bai baka mamaki a ce ta haifo ɗa wanda ya gagar duniya. Saboda biyayyanta zuwa ga miji, sai Allah ya rabantar da ita da dan da ya fi kowa. Ya ku iyaye mata, biyayyanku zuwa ga iyayenmu maza, sai ku haifo biya waɗanda suke masu albarka. Sai da Aisha ta kasance ba ta taɓa cire muryanta sama kan muryar mijinta Alhaji Abdullahi ba. Wannan tana kamanta kanta ne da Alƙur'ani ke ce muna la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai daraja ne, in za ku yi zance da shi kada ku cire muryar ku ya fi muryar shi. Sai da Aisha bata taba cire muryarta birbishin mijin muryar nan na mijinta ba. Ta kasance tana aikata dukkan wani abu wanda yake mai kyau, kuma tana yawan kai kawo a cikin kwantar mai da hankali da abin da zai yarda da shi. Bata taba saba mai ba Cikin duk wani abin da ya hore ta na ta aikata na shari'ar musulunci. Ko yaushe ya yi mata ishara ko nuni kan ta aikata wani abu, imtasalat, sai ta kamanta wannan abin nan. Ta kamanta da imtisalul awamiri wa jitinabun nawahi, kamanta horo na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma nisanta da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake hanin mu ga barin aikatawa. Walam tazal, bata guje ba, tana tare da wannan miji nata da wannan hali har Allah ganin damansa ya karɓi ran wannan miji nata zuwa ga Allah, wa huwa radin anha, alhali ya yarda da ita. Me ake buƙata? Iyaye, ku yi ƙoƙarin zamantakewa tsakanin ku da iyayenmu maza a rabu lafiya laushe, albarka ya bi mu. Maulana Gaus ya fito a tsakanin iyaye wayanda yake masu kamun kai, masu bautan Allah, dole ya gagaru duniya. Ko makiyi ya san Maulana Gaus ya fi karfinsa, amma kiyayya ne goye a zuciyarsa. Shakira Alhaji Ibrahim Yas, mahaifinsa ya kasance yana mai godiya lissa'iha ga ababen da mahaifiyan Shehu Ibrahim ke nuna mai a lokacin da yake rayu. Sayyidi Ali Sise radiyallahu anhu yana zance yana cewa shi ma ya karbo wannan zance ne daga Sayyidi Abubakar Sirin Bai. Sayyidi Abubakar Sirin Bai ya karbo wannan zance shi ma daga mahaifiyar Shehu Ibrahim, yadda Allah ya tabbata a gare su, wanda ake yi mata lakabi ana ce mata Ma Ma'astu Janka Yayi Bayi, lakabin da ake yi mata kenan. Wannan fasara shi ma da kiliyu zai fassara me ake nufi da wannan. Mun gani a cikin littafi ne suka rubuta. Lakabin wannan mahaifiya na Maulana da Gausu kenan. Tana cewa awwal shahrun min hamliha, farkon wata da ta ɗauki ciki da wannan babban gwarzo wali, ra'at fi manamiha, ta gani a cikin baccinta, qadin shakka min jihati sharqi, fa in ta gani a cikin farkon wata cewa a cikin kwananta ka annaha wakifa, ita tana saye ala shay'in, akan wani abu, ta jubbun, a kashiyan wannan abu akwai wani tsohon rijiya. Fa iza bil qamari kad shakka min jihati shar wa sakata alaiha. Tana cikin sai kan wannan, sai ta ga alamar kamar shine wata ya fado ta katannin mahudar rana ya faɗi a gare ta. Wa khafat, ganin haka sai ta ji tsoro ala nafsiha, makanta da wannan abin da ya faru. Daga nan Allah ya waye, ta bi Sayyidi Abdullahi, tana ba shi labari a cikin bacci ga abin da na gani, amma ya razana ni. Mahaifin Shehu shi ma yana da nashi lakabi da suke kiran shi da shi a cikin yarensu na Walfu, suna ce mai Inyas Bamba Abdullahi Barafal Jihati Dimba Gaisan Gam Sangiya. Wannan shi ma nashi lakabin kenan da ake kiran shi da shi. Bayan ta ba shi wannan labari, ta koro abin da ya faru, sai ya ce mata, ki ɓoye wannan abin, kada ki gaya ma kowa. Dalili kuwa shi ne babba mai halin girma, mai daraja, tun kafin tahowar shi duniya kana ganin alama. Ki ɓoye wannan saboda kada makiya su tasan mai. Maulana Gaus radiyallahu ta'ala anhu an haife sa ne a gari da ake cewa Taiban Yas. Wannan Taiba kuma wani gari ne da Alhaji Abdullah ya gina ta, shine walidin nan na Maulana Alhaji Ibrahim Yas. A Lokacin da ciki ya kai wata 9, al'ada na haihuwar mata. Wa fi shahr Rajab, a cikin watan nan na Rajab arabi ashar, yana da kwana 14, hijira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1318, ya kasance rana ne na Alhamis. A wannan lokaci Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara Maulana Gausu zai fito ga jikin duniya su san shi daidai ga yadda Allah ke so. Sai da Aisha sai ta haifi Maulana Gausu radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi, amin.
ألف صلاة.